Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin wannan ƙayataccen labarin namu mai suna Akwai Ƙura, babi na 15. Bismillahir Rahmanir Rahim. Shigowar Mustapha shi da likitan ya sa Murja kallon ƙofar. Ko da likitan ya dudduba ta, sai ya kalli Mustapha ya ce, "Alhamdulillahi, jikinta yayi sauƙi, zuwa yamma za mu iya sallamar ku. Za mu iya sallamar ta." Mustapha ya ce, "Yauwa doctor, na gode sosai." Murmushi doctor ya yi, sannan ya ce, "Haba, meye na godiya, ai an zama ɗaya." Da yake likitan abokin yaya Mustapha ne, shi yasa wayar Mustapha ce ta yi shiga ƙara, alamar ana kiran shi. Ɗagawa ya yi ya danna tare da yin sallama. Daga can ɓangaren DPO yake tambayar ya jikin Murja. Mustapha ya ce, "Jiki da sauƙi, DPO. Don ana saka ran zuwa yamma za a sallame mu." DPO ya ce, "Alhamdulillahi, ka ce jiki ya yi kyau, to haka ake so, Allah ya kiyaye gaba." Da amin, Mustapha ya amsa, sannan ya ce, "Yauwa DPO, wannan matan kar ka sake ka ba da belin su, don su nake so a koya musu hankali sosai." Murja da tunda ya fara waya ta saka kasa kunne tana jin aikuwa, tana jin Mustapha ya fara magana kar a ba da belin su, ta yi saurin miƙewa zaune tana duban. Mustapha ya ci gaba da magana a waya. "Ai so nake sai jikinsu ya yi tsami sosai, an tabbatar da sun yi laushi, sannan a sake su. Kaga gobe ba za su ƙara kafa wata ƙungiya ba." Take Murja ta gane su Anti Atine aka kulle, har Mustapha ke cewa kar a sake su yanzu. Tana jin yayi sallama ta kashe wayar tace, "Yaya Mustapha, wai su waye ake kulle kake cewa kar a ba da belin su?" Mustapha ya kalle ta sannan ya ce, "Ƙawayenki wanda kike cikin ƙungiyar su, ko kin manta silar su kike kwance a yanzu a asibiti, sannan silar su sunan gidana ya lalace. Ai kin ga kuwa dole na ɗauki hukunci a kansu." Murja ta ce, "Haba yaya Mustapha, haba yaya, su Anti Atine ba su da laifi a wannan rigimar. Wallahi Anti Suwaiba ce, duk ita ce ta haɗa, tunda ai su da Allah yana gani aiki suka shigo taya ni, kamar yadda kowace mace in ta haihu 'yan unguwarsu suke taya ta aiki." Dukkansu sakin baki suka yi suna dubanta cike da mamaki. Anti Suwaiba kuwa kanta ya fi na kowa ɗaurewa a wajen, wato duk ƙoƙarinta na son ganin ta anso wa Murja 'yanci, ta cire ta, ta raba ta da wannan ƙungiyar tasu, ashe ita Murja ba haka take so ba. Gashi har duban idanuwanta take tana faɗin wai ita ce bata da gaskiya. Mustapha kansa mamaki jin abin da Murja tace yayi. Basu gama mamakin Murja ba da sai da suka ji ta ce, "A gaskiya yaya, ka sa a sallame su, in kuma ba haka ba sai dai ka haɗa ni da Anti Suwaiba mu ma ka kai mu." Hajiya mahaifiyar Murja ta shiga salati da tafa hannu, sannan ta ce, "Lallai Murja baki da hankali, yaushe kika zama haka ban sani ba." Ita kuwa Anti Suwaiba wani takaici ne ya cika ta, ta dubi Murja ta ce, "Wato abin da zaki saka min da shi kenan to ko Murja? Dama Firdausu ta shaida min tuntuni shugabar ƙungiyar taku ta mallake ki, sai yadda ta yi da ke. Ashe kuwa da gaske take ta mallake ki, tun da gashi har kin fifita ta akan ƴan uwanki." Murja dai bata ce komai ba, don ita komai za a ce sai dai a ce, amma gaskiya sai ta faɗa. Ai ta san haka suke a ƙungiyarsu, duk wacce ta haihu haka ake mata, don me yasa ita za su ɓata mata nata? Muryar Anti Suwaiba ta ji tana cewa, "Hajiyarmu, ni zan tafi, ga yaron nan, Allah ya kiyaye gaba, sai wani lokaci." Hajiya ta kalli su Anti Suwaiba ta ce, "Ina zaki je Suwaiba? Ina son ki wuce gida, amma ba gidanki ba. Ni ma in an sallamo mu za mu taho nan gidan nawa da Murja. Ai zaman unguwar ba dole ba ne ba, tunda haka shegiyar unguwar take." Murja kuwa ta cika ta batse, don ita kuwa ba za ta fita daga ƙungiyar su Anti Atine ba ko da ta bar unguwar kuwa. Mustapha kuwa tuni ya fice don tsabar takaici, wato haka Murja ta yi nisa a cikin ƙungiyar matan nan, tun da gashi har tana iya duban babbar yayarta tana gaya mata magana. Ai kuwa za ta sha mamakinsa, don duk sanda ta dawo zai saka mata doka ne mai tsanani akan Ƙungiyar sai ta gane kurenta. Ziyara kuwa har gida ta je ta shaida wa su Fa'iza da halin da Atine ke ciki da 'yan ƙungiyarta. Aisha ta ce, "Allah mun gode maka, wallahi wannan mata annoba ce babba." Fa'iza ta furzar da wata iska domin in ana maganar Atine wani irin take ji a ƙirjinta, don haka ita ce take da taɓon ta mai yawa wadda za ta fi kowa murna a tozarta Atine. Sai dai tana buɗe bakinta ta ce, "Amma gaskiya wannan abu bai yi daɗi ba. Allah ya kiyaye gaba, ya sa hakan ya yi sanadiyyar shiryarsu." Aisha ta dubi Fa'iza sannan ta ce, "Har wata addu'ar shiriya kike mata, kike neman musu kafin kowa. Kin fi kowa ansar gashi a gunta, amma kike mata addu'ar shiriya. Wallahi bana fatan su shirya har sai sun yi ƙarshe mara kyau." Fa'iza ta ce, "Haba Aisha, ai duk irin cutar da mutum ya yi maka don ka yi masa addu'ar shiriya ba wai abin ba ne. Duk abin da ta yi min ina addu'ar Allah ya shirye ta, ya sa ta gane." Ziyara ta yi murmushi sannan ta ce, "Tabbas kina da kyakkyawar zuciya, kuma haka ake son kowanne bawa ya kasance mai yafiya, shi mai yafe sharri ta hanyar alkhairi." Nan suka ci gaba da hirarsu don sun saki jiki sosai da Ziyara, wacce ita ma suke burge ta sosai. Sai da aka yi kwana 2 sannan aka ba da belin matan unguwa kamar yadda DPO ya yi wa Ziyara alƙawarin ɗaukar Atine. Haka ya yi, don dama ita tun da aka kawo ta ba wani wanda ya zo gunta. Yanzu ma ta ari wayar wani ɗan sanda ta kira Lawisa, amma shiru bata ɗaga ba. Tana ji tana gani kowacce ta tafi, ya rage sai ita kaɗai. DPO ya fito ya ce, "Ke ba wanda ya zo daga ɓangaren ki?" A hankali ta shaida masa babu. DPO ya ce, "Taso mu je." Anty Atine ba musu ta miƙe ta bi bayansa. Ai kuwa tuni ya aiwatar da aikinsa na ɗauke ta ya ɓoye ta don cika alƙawarin Ziyara. Bayan dawowar matan unguwa da kwana 2 suka yi tsit ba ɗuriyar Atine. Dama gashi kowacce da ƙyar mijinta ya yarda ta ci gaba da zama da shi, don mutum biyu daga cikinsu sai da mazajensu suka sake su. Sai da Ziyara ta bari sun yi hutu sannan ta fara shiga tana yi musu huɗuba akan su fita daga ƙungiyar Anty Atine. Cikin dabara da wayo ta shiga cusa musu ƙiyayyar ƙungiyar Anty Atine. Ai kuwa ba laifi, da yawansu sun amince saboda wahalar da suka sha. A cikin kwana 2 Ziyara ta shiga jikinsu, ta nuna musu kar su sake yarda da wata banza da ta dinga juya su. Kowacce ta dinga girkinta a gidanta ita da iyalinta su ci su ƙoshi. Sannan ta nuna musu su ma fa mata ne masu ƴanci waɗanda za su iya kyautatawa mazajensu da jikinsu da kuma aljihunsu. Ai tuni matan ƙungiyar Atine kowacce ta koma mace ta kowacce yanzu ta girkinta take yi da kanta, ba wanda take haɗaka. Tuni kowacce ta dawo da martabar gidanta, ga kwalliya da kulawa da miji, saɓanin da. Sai da aka yi sati a haka kowanne ya manta da wata Anty Atine sannan Ziyara ta sa DPO ya sako ta dawo gida. Ita ma Murja tana can gidansu, don sosai Hajiya ta yi mata jan ido akan ba za ta dawo unguwar ba sai ta yi 42. Haka ta zauna a gida ba don ta so ba, sai dai kullum sai ta kira wayar Anty Atine duk da ba ta ɗagawa. Don haka ta shirya ko a ɓoye za ta je in dai za ta asibiti kai Abdullah sai ta biya. Tunda Anty Atine ta dawo ta ga komai ya canza mata, domin ko mace ɗaya daga cikin ƙungiyarta ba wacce ta leƙo ta. Har aikawa ta yi tana son su zo za ta yi taron gaggawa, amma ba wacce ta zo. Sosai ta shiga mamakin abin da ya sa hakan. To ko dai tsoro suka ji saboda wannan ɗan abun da ya faru, amma za ta shiga gidan kowacce ta ganta don ba ta son ko ɗayan ko kaɗan a ce ƙungiyarta ta rushe, don ita ce ke riƙe da ita, ita da ba miji ba wani babban falke ba ɗaya da za ta bari ƙungiyarta ta rushe, alhali a ita take samun abinci, abin sha, har sutura da take taƙama da ita, don duk kuɗin da suke bata sai ta ɗiba yadda ta yi mata sannan take musu yadda ta ga dama. Bayan kwana 2 ta shirya tsaf ta fara shiga gidan Wasila, sai dai samun Wasila ta yi ta gama Girkin shinkafa da miya, ta haɗa nama tana ci abinta hankalinta kwance tare da danna wayarta. Kuma ko da ta yi sallama bata ɗauko bata shiga sallama da ta shiga ko gizo Wasila bata yi ba, saɓanin da da ta ji sallamar Anty Atine za ta fara rawar jiki tana neman mata abin zama. Yanzu kuwa Anty Atine ita ce ta nema kanta ta sama wa kanta matsuguni tana duban Wasila wacce ita ma take kallonta. Anty Atine ta ce, "Wannan canji kuma Wasila, na meye haka?" Wasila ta ce, "Ai kin san an ce duniya juyi juyi, to a yanzu dai duniya ta juya, kowacce mace yanzu ta san 'yancin kanta. Kuma Anty Atine, ina son ki sani wannan canji ba daga ni kaɗai ya zo ba, dukkanmu 'yan ƙungiya an yi walƙiyan haske ya hasko mu mun gane komai, don haka a yanzu ba wata wacce da za mu yadda tana juya mu yadda take so." Buɗe baki Anty Atine ta yi cike da mamakin jin abin da Wasila ke shaida mata. Tabbas ta gani tun da gashi a zahiri, amma tabbas za su yi nadama don matuƙar tana numfashi to wallahi sai ta dawo da su ƙungiya. Idan ma wata ce ta zuga su to kuwa za ta yi maganinta don sai ta sakar mata da bala'i. Anty tana fitowa ta nufi gidan wata Shafa ita ma, sai dai ita ma ko da ta shiga gidan da tarin irin tarban da Wasila ta yi mata haka ta samu. Tana fitowa daga gidan Shafa ta yanke komawa gidanta don ta ga alamar yanzu duk 'yan ƙungiyar sun juya mata baya. Dole ta kira Lawisa ta zo ta ara mata kuɗi ta ziyarci Malam na Rafi don ta dawo da martabar ta da ta ƙungiyarta. Tana ƙoƙarin buɗe ƙofar gida ta ji muryar Ziyada a bayanta, ta juya tana yi mata duban da Ziyada ta yi tana duban Ziyada ta yi tana taunar cingam tare da wani irin murmushi ta ce, "Hajiya Atine manya gatan wasa, ashe kin dawo." Atine tuni ta canza fuska don ta ga da alama raina mata hankali Ziyada za ta yi. Ai kuwa bata gama tunani ba ta ji Ziyada ta ce, "Ashe kuma abin da ya faru kenan, to Allah ya ji ƙan ƙungiya ya sa an huta. Ayya gaskiya na ji mutuwar ƙungiyarki Hajiya Atine." Wani kallo Atine ta yi wa Ziyada sannan ta ce, "Ai daman na san ba don Allah kika shigo ƙungiyar mu ba, kuma fatan da kika yi wa ƙungiyata akan mutuwa sai dai ki gani akan wannan shegiyar majalisar taki ta 'yan daudu da karuwai." Ziyara ta rangaɗa gwiwa sannan ta ce, "Ai wannan majalisa ta so dubu akan shegiyar ƙungiyar ki mai rushe zaman gidan aure. Sannan ki kalle ni sama da ƙasa, na yi miki kama da wacce za ta zauna ƙarƙashin wata a juya ta? To ki sani tun shigowa ta cikin ku ban shigo don in zauna ba ko don tsoron kar ki min wani abu ba. Na shigo ne don in rusa ƙungiyar in kuma ansarwa mata haƙƙinsu. Yanzu don duk matan da suke ƙarƙashin ki yanzu sun dawo ƙarƙashina. A yanzu ni ce shugaba duk matan unguwar nan, kuma zan ba su kariya daga dukkan sharri irin sharrin da zaki yi a kansu. Idan kuma kin shirya faɗa da ni, ni ma a shirye nake a kanki." Atine ta kalli Ziyara sannan ta ce, "Kamar yadda kika janye su wajenki, ina mai miki alƙawarin za su dawo gare ni nan ba da jimawa ba. Sannan ina son ki kiyaye ganin Atine kike, baki san wacece ita ba." Ziyara ta yi murmushi sannan ta ce, Ni ma ki sani faɗa da aljani ba riba, kuma ni ɗin kainuwa ce dashen Allah. Atine, na barki lafiya, in kina jin yunwa muna da abinci tunda yanzu ƙungiya ta mutu ba cefane. Ziyara tana gama cewa haka ta juya tana dariya ta bar Atine wacce takaici yayi ma yawa. Atine na shiga gida ta shiga kiran Lawisa a waya, sai dai duk kiran da take mata fir Lawisa ta ƙi ɗagawa. Haka Atine ta wurgi da wayar tana ɗan kan katifa tana dafe kai. Wata yunwa take ji, gashi da ƙyar in tana da abinci da zata ci. Miƙewa tayi ta shiga dube-dube ajiyarta, da ƙyar ta samu 200, ai kuwa ta ɗauka ta nufi waje don ta samu ko indomin ce ta siya ta dafa. Da ƙyar ta samu wani yaro ta aika ya siya mata, duk da sai da ta bashi lada ya je. Bayan ta dafa ta cinye ta zauna, idanuwa sun yi.
Idanunta sun yi mata ja, tana ta tunanin mafita wacce za ta samu kuɗi a gunta. Tana ta kira wayarta ta ƙi ɗagawa. Tana zaune ta yi tagumi ta ji muryar Murja mai jego tana sallama. Tabbas ko bata ganta ba ta san Murja tunda ta san muryar kowa a cikin 'yan ƙungiyar ta. Amsawa ta yi ciki-ciki don bata son ita ma kuma bata san ita ma da wacce ta zo ba. Murja na zuwa ta shiga gaida Anty Atine tare da cewa, dama zuwa na yi in baki haƙuri ke da 'yan ƙungiya akan abin da ya faru. Wallahi ban so haka ya faru ba. Ita dama Anty Suwaiba bata ƙaunar zaman lafiya. Anty Atine ta ɓata fuska tare da gatsine baki tace, Murja, aikin gama ya gama, tunda ba irin tozarcin da ban gani ba, kuma kin fi kowa sanin hukunci duk wacce tsabga ta bari danginta suka wulaƙanta 'yan ƙungiya. Murja tace, na sani, amma don Allah kiyi haƙuri, wallahi hakan ba zai ƙara faruwa ba.